Ai a garinku kaza da kaza kaza ake yi ba, da haka ba zai yiwu ba a addini, sai abin da ya daidai da kwakwalwarka, sai abin da ya daidai da hankalinka. Abin da na ga wancan profesan kama kaman yake faɗa, wai hadisi komin ingancinsa in ya taɓa janibin annabi. To ya za a yi hadisi ya inganta ya taɓa janibin annabi banda shirmanka? Shi yasa ɗan uwansa a ɗariƙa wanda ya fi shi natsuwa, duk da shi ba a ce masa profesa, amma yana da ilimi, yana da fahimta, saboda in kana da ilimi, ilimi zai saita ka. Amma in shaidar zurce da kai, sai kai ta fagamniya, sai ka zama kamar soso akan ruwa, yau kana can, gobe kana can, kana ta tangal tangal. Ɗan uwansa Allah yake yasa ya bashi amsa da kansa, ya ce mu gane muna cikin haɗari, kuma wannan abin ya fi faruwa a cikin mu sufaye. Ya faɗa, su yake nufi ba fani ba. Ya ce wannan abin ya fi faruwa a cikinmu, sai ka zo kana cewa wai da hadisin da ya taɓa mutuncin annabi a yi wurgi da shi. Ya ce kuma wanda kake gayawa jahilin da ko sunansa bai iya rubutawa ba. Yanzu an ɗora yara akan keken ɓera da hauka, wai kawai hadisi in bai musu a hankalinsu ba su ba su yarda ba, kuma suna iya zagin kowane sahabi ne ya faɗi hadisin, saboda kawai su wai bai kama hankalinsu ba, bai kama hankalinsu ba. A samu malaman musulunci tun daga kan sahabbai har yau su faɗi magana, wani yaron da bai gama koyan tsarki ba ya zo ya ce ƙarya ne, duk wannan maganar ta taɓa janibin annabi. Wai shi yanzu shi ya san janibin annabi, duk wa'ancan ba su san janibin annabi ba, ba su san janibin annabi ba. Jiya wani bawan Allah cikin girmamawa, kun san muna tattaunawa akan hadisin Ummu Haram, hadisin Ummu Haram. To amma wani ɗan ɗariƙa cikin girmamawa da mutuntawa ya yi mun magana ta ladabi, ya yi mun magana ta mutuntaka, kuma yanzu har na ba shi dama zai zo mu tattauna. Wallahi daga jiya zuwa yau na aje littattafai a kan teburina na karatu sun fi mujalladi 10. Yanzu ma aka kawo min buhu guda ina tarawa, zai zo zai zo min da nasa wanda ya fassara hadisin Ummu Haram da cewa cin mutuncin annabi aka yi tun daga kan sahabbai har yau. Amma yara an ɗora su akan keken ɓera suna ta shirme, suna ta hayaniya, suna ta hargowa. Kuma da yawan waɗanda suke ɗora su akan wannan shiriritar, wallahi su matallahi rawanin malinta suka ɗaura, amma wallahi ba malamai ba ne ba. Inda sun leƙa waɗannan littattafan sun gano waɗannan maganganun na malamai, ba za su yi wannan giggiwar faɗar wannan magana ba, domin sun san ƙirb za a kama su. Kuma na faɗa na ƙara faɗa, duk wanda ya isa kar ya rinka fassara hadisai da kansa, ya ɗauko littafi ya nuna ya ce gashi malam wane ne ya faɗa, to sai mu san fassarar ba daga aljihunka ka fito da ita ba. Amma fassara in dai daga aljihunka ka fito da ita, to billahi lazi baka isa ka fito da ita daga littafi ba, ba za ta fito ba. Sai ka zama a minti 10, a minti 10, saboda ba za ta fito ba. Amma a ƙasa da minti 10 wallahi zan iya fito maka da littattafai 10 a ƙasa da minti 10 da suka fassara hadisin Ummu Haram, kuma fassara guda ɗaya, fassara guda ɗaya. Duk abin da na faɗa yau ina da reference, ina da shi a ajiye. To amma idan mutum ya biyo ta hanyar ladabi da mutuntaka ya yi magana ta ilimi, sai ka amsa masa. Amma idan kai magana ta ilimi wani ya maka magana shashanci, ya maka tashanci, to kai ma sai ka ara hannu, ko ba haka ba? Sai ka ara hannu ka mayan masa. Wannan ita ce ka'ida. Famani tada alaikum fatadu alaihi bimisli ma atada alaikum. Duk wanda ya sakan maka hannu, ya aro hannu, to kai ma ara hannu a kansa. Idan an yi ragas sai a zo a natsu. Yanzu har yanzu kalubalen da muke yana nan ba mu janye ba. Mahaifinka ya fassara Ashafa, a cikin Ashafa akwai hadisin an yi wa annabi sihiri. Alƙadi Iyad me ya fassara hadisin da shi? Ɗauko mana fassarar babanka a kaset ka danna mu ji me ya fassara da shi. Mahaifinka ya fassara Sahihi Muslim, ni nan na halarci karatunsa na Sahihi Muslim, na san lokacin da ake yi. Ɗauko mana fassararsa ta Sahihi Muslim a daidai hadisin Anas na Ummu Haram, mu ji wace fassara yayi. Waɗannan ƙalubalen bi kaɗai muke nema daga wajenka.
Sannan in ka isa, wallahi duk inda ka shirya mun shirya, za mu zo da littattafai, ka zo da naka, a ɗaga a nuna. Me ta kawo maka malaman musulunci bila adadin, wanda ko giyar wake kake sha, ƙaryarka ta sha ƙarya ka ce waɗannan makiya annabi ne. Ƙaryarka ta sha ƙarya. To da haka ake ilimi. Allah ya san zami saɓani a ilimi, amma sai ya gaya mana ina mafita. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. In kuka yi saɓani a cikin addini, to ku koma ga Allah, sai a koma Qur'ani. Aya kaza ita ta ce kaza, ga hadisi kaza da ya fassara ayar, ga fassarar da annabi ya bata, ga fassarar da sahabbai suka bata, shikenan sai a raba gaddama. Amma ka kawo aya, ka kawo hadisi, ka kawo fassarar malamai, amma an ɗora yara akan keken ɓera, ba su da bakin magana ta ilimi, sai dai su ta hayaniya. Ka ce wane wane kaza ya ce kaza, to mu dai duk da haka ba mu yarda ba. Yasa Imamu Shafi'i ya ce ba mu taɓa jayayya da jahili ba sai ya ƙure ni. Saboda duk lokacin da kake jayayya da jahili, sai ka gama kawo reference, a ƙarshe abin da zai ce maka, to ni ban yarda ba. Ya za ka yi da shi? Ya gama da kai, ya gama da kai. Na ga wani daga cikin irin yaran, wai to ai ka ce Alƙadi Iyad ya ce Ummu Haramin yar uwa annabi ce, to yanzu kawo mana salsalarta, ta ina ta haɗu da annabi. Yoni zaka tambaya salsalarta? Alƙadi Iyad ɗin zaka je ka tambaya, shi faɗa. Yoni da nake Kano a Bacira, yaushe zan san salsalarta? Amma Alƙadi Iyad shi ya rubuta a littafinsa, kuma ba shi ba, kafinsa duk malaman Ibn Abdul Barri a cikin Tamhid ya ce ba ma musulmin da zai yi zaton ba 'yar uwarsa ba ce, domin ba zai yi annabi ya wannan da wannan matar da ya zama ba 'yar uwarsa ba. Duk malaman musulunci haka suka rubuta. Nawawi a sharhin Sahih Muslim, Alqadi Iyad a sharhin Sahih Muslim Ikmalul Mu'lim, Ibn Abdul Barr a Tamhid, Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, Baji a cikin Almuntaka, duk waɗannan malaman musulunci duk haka suka faɗa. To yanzu ya jira na yake kuma in ce to ta waje kaza da waje kaza suka haɗu. Ai walaysa yasbutu fil azhani shay'un idza hataja an-naharu ila dalili. Ai in rana ta fito a tsakiyar wuni, wai ba za ka yadda da ita ba sai an gaya maka hujja cewa wannan rana ce, to ba abin da za ka yadda da shi. Ai ba abin da kuma za ka yadda da shi. A'a, yanzu kuma in na gaya masa salsalar ca zai to sai kuma ka kai ni gidanta. Kaga ai aiki, ai kuma aiki ya kama. Kaga wannan shine ilimi ko shirme da shiririta? Kuma me yasa da muka yi magana ta ƙalubale aka sako yara? Shi gaɓotarin ya fito mana, ai ya san ba zai iya ba, ai ramin da zurfi, ba zai iya ba wallahi. Sai dai a turo yara su yi zage-zage. Amma shi da muka yi wa ƙalubalen, in ya isa ya amsa. In dai yana da lokacin da zai fito ya zagi mutane, in yana da lokacin da zai fito ya zagi mutane, to ya kamata ya samu lokacin da zai ɗauki littafi kuma ya kafa hujja da shi. Amma sai mai magana da littafi kawai, sai ku zo ku tara yara, ku yi majalisi, ku yi kaɗe-kaɗe, ku yi raye-raye, kiɗa awa ɗaya, magana ilimi in akwai minti 2, zagi minti 18, kun haɗa kaset. Kawai da haka za a addini? Addini ba zai yi da haka ba. Ya kamata mabiyan ku su gane shiriri ta kuke yi fa. In kiɗa za a yi, sai a kwana ana yi. Karatu in an ta ƙarƙare da ƙyar a yi na minti 2, zagi kuma da shari ga Ahlus sunna minti 18. Kaga in ka haɗa minti 70, an samu kaset mai 90, lokacin kaset mai zare. Shine fa abin da ake ta yi. To dan Allah, addini zai yi da haka? Ai ba a gane malami da gaske kuma gaskiya yake so ya kare sai lokacin da aka ce masa in ka isa yi. An gane ko? Sai lokacin da aka ce in ka isa yi, to anan ake gane malami da gaske ya karantu. Sai ta fito da littattafai, ta fito da littattafai. Yanzu gashi mun baka guda biyar, duk akwai wannan hadisan a cikin waɗannan littattafan. Je kaka ga fassarar da malamai suka yi mata, fassarar da malamai suka yi mata. A yau cikin wani bincike da na yi, yanzu dukkaninku in kuna da waya ku shiga Google, in dai kuna da keyboard na Arabic, waya ku tana typing ɗin Arabic, to idan kuka shiga Google ku rubuta tufuli ra'asahu, Tufuli ra'asahu, kawai haka za ku rubuta, ku ga me Google zai muku. Google zai watso muku kalmar tana bincika kansa, me ake nufi da ita, wanda ya zo a hadisin Ummu Haram ɗin. Daga ciki yau cikin binciken da na yi a intanet akwai wani website, shi website ɗin na likitoci ne kaɗai, suka yi magana akan kwarkwata da asalin al'adar Larabawa da kwarkwata. Suka ce duk mutanen da suke rayuwa a Sahara sun fi kowa saurin kwarkwata, kuma kwarkwata ba ta da alaƙa da ƙazanta ko kaɗan. Kwarkwata ba ta da alaƙa da ƙazanta, tana daga cikin ƙwari masu saurin yaɗuwa a cikin mutane. Sannan idan wai kwarkwata ta kama ka dan kai ta wanka, wankan baya kashe ta. Ita ba ta da alaƙa da tsafta, ba ta da alaƙa da ƙazanta. Kana iya samun cikakken mai tsafta yana da kwarkwata. Duk wannan binciken yana nan an rubuta shi sama da shekaru aru-aru a cikin website, bayan wanda malaman musulunci suka rubuta dubunnan shekaru a cikin littattafai. Amma duk waɗannan binciken da mutane suka yi na ilimi, kawai wani sai ya zo ya sa kafa ya take saboda wani mashirmaci a garinsu ya ce bai yadda ba. Bai fa yadda ba, amma babu hujja. Bai yadda ba, amma babu hujja. Sai ka kawo mana wani daga cikin magabata da shi kuma ya ce a'a, ba kaza ba ne, kaza ne. Qul hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana. Allah ya sa mu gane. Da haka sun riga sun buɗe ƙofar shari kuma tana neman ta ci su, domin su take ci ma. Su suka buɗe ƙofar nan ta tatsinanci, musan hadisan Annabi. Su suka fara cewa hadisi kaza ba su yadda ba, hadisi kaza ba su yadda ba. Su da zaɓa suke yi. To ga wanda ya fi su hauka, shi ya zo ya ce duka ne ma bai yadda ba, babu hadisin. Ya zo ya ce wai 'yan Shi'a da suke cewa wani Sayyidina Husaini an kashe wani, wani ƙarya ne, ina ayat take, wa ya kashe wani? Kaga da 'yan Shi'a supporting ɗinsa suke yi, ba ai ne musu faɗa da 'yan Izala ba? Su ma 'yan ɗariƙa supporting sa suke, ba ai ne musu faɗa da 'yan Izala ba? To ya zo ya ce ƙarya ne, ba wani. Yi mana ta babban mahaukaci, ai su ƙananan mahaukata ne, ga ubansu. Da haka dai mu sani ya 'yan uwa masu albarka, addinin musulunci babu abin da bai tanadar ba. Ƙudurin zuci, ayyukan gabbai, an gane ko, furicin baka, komai. Shi yasa malam mai Ahalari a farkon Ahalari sai ce wala qaulun wala amalun illa bin niyya, wala qaulun wala amalun wala niyyatun illa bi muwafaqati sunnah. Yace awwalu ma yajibu alal mukallafi tasihu imani, farkon abin da ya wajaba akan balagagge inganta imaninsa. To sai ta kawo abubuwan, sai ce to ka sani wala qaulun, a musulunci ba a magana, wala amalun, ba a aiki, illa bin niyya, sai da niyya. Ma'ana innamal a'malu bin niyyat. To sannan wala qaulun wala amalun wala niyya illa bi muwafaqati sunna. Ba a magana, ba a ƙudurin zuci, ba a ƙudurtar niyya sai wacce ta dace da me? Sunna. Wannan shine musulunci, wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya zo mana da shi. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisanta ta. Ya Ubangiji, ka raba mu da son zuciya. Saboda lokaci ya za mu tsaya a wannan gaba. Idan Allah ya kai mu mako na gaba sai mu tashi naqulu fi tauhidillahi mu'taqidina bi tawfiqillahi inna Allaha wahidun la sharika la. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.